Kuna tare da Asa 360 Media, faɗakarwa, nishaɗantarwa, labaru da hikayoyi. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin kasancewa da Asa 360 Media. Buwayi gagara misali. Laftanar Kanar Marcus Angulu ya tsaya a gaban sojoji da suka yi holi, ya dube su ɗaya bayan ɗaya da wata fuska kamar an sassaƙo daga ice. Ya yi ƙwafa ya ce a ransa, "Yau zan nuna wa yaran nan bambancin shayi da ruwa." Ya fara saƙa irin horon da zai yi masa a ransa. Shi kuwa Musa, ko da aka busa bigila ya fara sallah, don haka ya tsaya sai da ya gama, ya yi addu'a ya kuma roƙi Allah da ya kare shi daga sharrin Kwamanda Marcus. Kwalba uwar sharri, ko kin mutu da sauran sharri. Shi ba ruwansa da Muhammadiyya ko Masihiyya, bai ma yarda da Ubangiji ba. Da zuwan Musa, Marcus ya wurga masa ɗan mabuɗin motar da yake wasa da shi a hannunsa. Ya nuna masa mota cikin tsawa ya ce, "Park the car," wai ya gyara wa motar tsayuwa. Wai ya gyara wa motar tsayuwa. Ya kuwa sani sarai Musa bai iya mota ba. Musa ya yi turus. Ya sunkuyar da kai cikin ladabi ya ce, "Yallaɓai, ban iya tuƙi ba." Marcus ya kwashe da dariya samfurin ta mugunta ya ce, "Ka kira wanda ya hana ka zuwa nan da wuri ya taimake ka. Ba kun ce Ubangijinku na iya yin komai ba?" Wannan magana ta ɓata wa Musa rai, ko da wasa baya so ya ji an raina masa addini. Ko da yake bai iya tuƙi ba, ai ya sha lura da yadda ake yi. Har ma ya taɓa shan alwashin wata rana sai ya yi karambani. Don haka sai ya nufi inda jif ɗin take ajiye, yana addu'a a cikin ransa. Allah ko ya taimake shi ya gyara mata tsayuwa kamar yadda ake so. Ya yi godiya ga Allah da ya hana shi jin kunya. Ya je ya miƙa wa Marcus ɗan mukullinsa, sai ya gan shi a rikirkice, jikinsa na makyarkyata kamar wanda ya taka nakiyar da aka tuɓike cikin ƙasa. Ashe ko da Musa ya tuƙa motar nan ba ta da inji. Marcus ya sa an cire shi domin a gyara. Allah ne ya tashi nuna masa ƙarfin ikonsa. To dama me ya gagari Allah, buwayi gagari misali. Mai iko akan komai, mu ci gaba da roƙon shi ya kawar mana da musibar da ta addabe mu da ƙasar mu baki ɗaya. Allah ba zai kunyata masu roƙon shi ba. Auwal Asa ni ne na karanta muku, Bukar Mada ya wallafa.